Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku da wasu abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyo mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A cikin wannan bidiyon za mu yi review ne akan wannan application mai suna Spider, wanda wannan application din a gaskiya ya ba mutane alkhairi sosai, wanda tun ana ta yi kyauta, ko withdrawal ko deposit ba su buɗe ba. So amma cikin ikon Allah sun buɗe deposit, wanda idan mutum yana so ya depositing, zaka iya kawai ka danna akan deposit din da kuke gani. Da ka danna akan deposit, yawanci in dai kana mu'amala da cryptocurrency ko kuma harkar wani abu, ka san cewa nan kawai link din zaka ɗauka ka je ka turo iya adadin abin da ka san zaka iya turowa a cikin wannan, sannan kuma ka zo ka yi activating din shi. So kafin in ci gaba, wasu suna ta samun matsalar in suka zo registration zai rinka ba su cewa IP address ko kuma something kaza haka. So ka je ka samu VPN ka buɗe. Akwai misalai na VPN kala kala, ko kana amfani da irin wannan a wato Spark nan, dan makulli ake ce mishi ko menene, ko shi za ka ga cewa VPS ne, zaka iya ka kunna da shi kuma insha Allah zai iya yi. In babu kuma, kana iya zuwa online kawai haka nan ko a Play Store ka je kai downloading a VPN. Da ka sa VPN za ka gansu ga sunan wurin da yawa kala kala, sai ka ɗauko, insha Allah za ka samu wanda zai maka successful lafiya lau. So da farko, idan kai registration ko kuma kana so kai registration kuma baka da link, kai tsaye ka shiga cikin Telegram channel namu, wato Kaita Online Tech. Za ka ga cewa ga link ɗin nan wurin mun aje, gashi nan wurin. Kana taɓa kan link ɗin, alal misali kamar haka, kawai zai baka daman zai buɗe maka wajen registration. Idan ya buɗe maka wajen registration, a kawai abubuwan da zaka yi abubuwa ne masu sauƙi. Duk information sun da zaka sanya, ka san cewa zaka sa abu ne daidai daidai. A nan wurin kawai me za ka yi? Kawai nan zaka sa email address ɗinka, nan kuma ka sa password ɗinka wanda a kake so kai amfani da shi. Da kai wannan, in ka danna wannan sign up din, to zai yi da kai ka inda zaka yi registration ɗinka da komai da komai. Na riga na yi registration, don haka ba sai na ci gaba da nan ba. So da zaran kai registration ɗinka yi lafiya lau, abin da zaka yi farko, akwai abin da mutane har yanzu sun kasa fahimta a wannan shi, yana da buƙatar kullum kullum sai ka rinka zuwa wurin AI. So yanzu za ku ga cewa AI din sun caccanja su. Wannan dole sai kana dala 20 sannan zaka iya joining din shi. In ka taho nan ƙasa, zaka ga cewa shi kuma wannan sai kana da dala 10 zaka iya join din shi. Idan ka can ƙasa gaba ɗaya, shi ma wannan zaka ga sai kana da dala 20. So da a farko wannan shine can farko wanda da ka zo kawai sai ka danna a shikenan. So yanzu abin da kai da kai registration dama, idan ka zo nan wajen asset, za ka ga cewa a nan za su baka dala 10. In suka baka dala, za su baka dala 110. In suka baka dala 110, wannan dala 10 da ke sama ita ce wacce zaka iya ka rinka wato staking duk after 24 hours. Sannan kuma za su baka SC SRC asset, wato wani coins ne nasu wanda suke tunanin insha Allah za su launcha shi, shi ma kuma za a samu alkai da shi sosai. Amma fa sai kana staking kullum kullum shine ko da sun launcha shi din za su baka dama kai duk abin da ya kamata kai. So idan ka zo, za ka ga cewa shi ma nan za su rinka baka yawan dollars ɗinka nan, yawan kuma coins ɗinka za su rinka ƙara maka nan wurin. Nan wurin kuma za ka ga cewa ba komai wurin, saboda sai ka je ka danna total staking ɗinka. Sannan ni kuma nan wurin staking ɗin da na ta yi ne, saboda shi yasa har ya kai ga ya kai haka. So idan ka taɓa nan wurin kuma, za ka ga wani wuri nan wurin, alal misali nan kana taɓa shi nan, za ka zo ka sanya wallet address ɗinka, nan kuma za ka sa certificate ɗinka. Alal misali ka je ka ɗauko wato a passport kawai nan. In ka tashi ka sa passport, sai ka ɗauko national ID card numbers ɗinka ka sanya, ka sa ɗauki hoton national ID card ɗinka, ka sa sunan da ke jikin shi, komai da komai. Kawai za ka ga cewa nan wurin da ka ɗan bashi lokaci za su sun maka verify. So da kayi duka waɗannan abubuwan, abun na farko dai, da kayi downloading wannan application ɗin ka gama registration, za ka danna nan wurin home. In ka danna home, sai ka taho nan, ya danganta da nawa ke gare ka, ya danganta da nawa ke gare ka. Kawai sai ka zo ka duba ka gani in kuɗin ka sun kai dala 20 nan. So idan dai dama kai registration ɗinka farko ne, babu yanda za a kai dala 20 sai dai in depositing kai. So da ka taho nan, za ka ga cewa gashi nan shine masu dala 10 ke yi. Kawai za ka danna nan wurin. Idan ka danna nan wurin, sai kawai ka taho ka ƙara dannawa again kuma, sai nan wurin sai ka ƙara dannawa, sai ka sa amount. Kana dannawa, za ka ga cewa nan amount ɗin da ke gare ka, duk abin da ke gare ka nan wurin, shi za ka zo ka rubuta nan. Alal misali yanzu ina da 16.466, sorry, 660. To yanzu ni ina da 14.660. Sai nan wurin kawai in sa password ɗina wanda na sanya a lokacin da nake registration. A lokacin da nake registration, kawai sai in danna wannan wurin join AI. Ina danna join AI ɗin nan, kawai za ku ga ce man successful. To yanzu kuma ba zan ƙara zuwa in yi join AI ba sai yayi 24 hours. Sannan da yayi 24 hours, za ku ga cewa komi da komi nawa ya dawo nan wurin.
Da abin da na sanya da abin da na samu, dukansu za su dawo nan. Amma yanzu ga cewa ga nan suna cikin AI. To idan ka kalli wannan application din na kashe ka buɗe, in dai har bai nuna maka a wurin AI ɗin nan ba akwai wani abu na ciki, to gaskiya babu abin da ka rinka samu. Saboda yanzu idan muka ce za mu duba nan wurin, a alal misali invite friends, za ka ga cewa gashi nan wurin duk wa'annan da kuke gani gashi nan duk ba su je suka kunna AI ɗinsu ba. To kuma kaga tamkar kana bata abin nan ɗinka ne, ka yi registration kuma baka je kunna AI ba. Duka ga su nan wurin, duk wa'annan ba su je suka kunna AI ɗinsu ba. So kuma wanda ya kamata a ce kullum kullum ka je kana kunna AI ɗinka, shine zaka rinka samu. Muddin dai baka kunna AI ɗinka, to gaskiya babu wani abin da ka samu a cikin wannan platform ɗin, wanda kuma tun yana kyauta yanzu gashi nan har sun buɗe deposit, wanda kuma cikin deposit ɗin ma da suka buɗe, insha Allah za ga cewa za a samu alkhairi sosai da sosai. So ya kamata duk wanda ya ga cewa akwai abin nan ɗin shi nan ciki, akwai email address ɗin shi nan, ya san kan shi, so ya dage ya je ya activating AI nashi kamar yadda na nuna. Kawai zaka shiga wurin ne, da ka shiga zaka je kai activating. So duk gasu nan wurin, zaka ga cewa gashi nan wurin, duk wanda ya ga cewa a na zagaye shi a nan, so bai activating. Dan haka mutum ya dage ya je activating. Duk wani abin da zaka ga cewa ka samu online ko wani abu, dole sai ka jajirce. Babu wani abin da ake samu da sauƙi a yanzu a rayuwar nan, dole sai ka jajirce kuma menene kafin ka same shi. So duk wa'annan da na zagaye zan sauya, zan tura su a cikin a wato zan tura su a cikin Instagram page mu ko sorry, Telegram. Sai mutum ya duba, in kaga sunanka ciki da sauran abun ɗinka, sai ka je ka sake login, ka je ka ci gaba da activating na abunan ɗinka. Na fi son idan na duba nan in ga complete kawai kowa ya yi activating $10 plus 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 plus. So kaga wannan akwai encouraging, mun san cewa idan muka yi abun mutane suna fahimta kuma su ma suna amfana da shi. Sannan kuma zaka iya kai referrals, ka ɗauki wannan link ɗin ka je ka samu ka tuttura mutane. Kada ka sake kai self referral, ka ce bari kai referral da kanka domin kawai ka ta yi. So da kayi wannan, za su kulle maka account ɗinka complete, babu wani abin da zaka iya sake yi da shi kuma shikenan, ko nawa ke gare ka ciki ka riga ka rasa su. So insha Allahu wannan application ɗin application ne mai kyau kuma yana da inganci. Idan kana da kuɗi kai tsaye, tunda dai ba su wani daɗe da buɗe deposit ba, idan ka shiga a daidai lokacin da ka kalli bidiyon nan kamar yanzu, to bi iznillahi ko nawa ka sanya zaka mai da kuɗinka, zaka ci riba sosai sosai. So insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.